Sauraro da fatan an wayi gari lafiya, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa an fara wallafa wasu rubuce-rubucen da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Shugaban ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai yiwuwar Isra'ila ta kai hari kan dakarunsu kai tsaye a kudancin Lebanon. A Najeriya ana shirin raba rana tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da na majalisar wakilan ƙasar bayan da majalisar ta yi watsi da bukatun wasu sauye-sauye kan harajin da ake nema a ƙara lankayawa a ƙasar.
Mun yarda cewar akwai matsala, mun yarda cewar gwamnati ta baya ta bar matsaloli da yawa, mun yarda cewar akwai abubuwa da yawa a ƙasar nan da sun daɗe ba sa tafiya daidai. Amma yanzu wannan gwamnatin da ta zo, tsarin da take tafiya da shi a haka, ni a ganina shi ma ba mafita ba ne a gare mu.
To har yau dai a Najeriya, a wani ɓangare na yaƙi da take da matsalar rashin tsaro, gwamnatin ƙasar ta lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai kan waɗanda ke taimakawa 'yan bindiga da bayanan sirri, inda ta ce duk wanda aka cika hannu da shi to zai ɗanɗana kudarsa.
Da kuma matakai da dama da aka ɗauka wanda dukkan waɗannan 'yan foma ɗin za mu rinka ɗauka su ɗaya bayan ɗaya, kuma za su gano sana'ar da suka ɗauka ba mai ci ba ce. Za mu da yaƙin duka bai ɗaya da su waɗannan masu tsegunta masu da kuma su waɗanda a cikin dajin.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na fara karanto labaran duniya. An fara wallafa wasu rubuce-rubuce da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Rubuce-rubucen da ya waɗanda ya yi yayin da yake tsare a kurkuku sun nuna cewa Navalny ya sadu da kan cewa zai mutu ne a gidan yari, inda ya rubuta cewa ya tabbatar da ba zai taɓa ganin jikokinsa ba. Sai dai kuma ya ce bai nadamar komawarsa Rasha ba don ci gaba da sukar Vladimir Putin. Navalny ya rubuta cewa abin tsoro dai shine cewa za su miƙa ragamar ƙasarsu ga gungun makaryata da barayi da kuma munafukai. Hukumomi a Gaza sun ce akalla Falastinawa 30 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan yankin Jabaliya, inda Isra'ila ke ci gaba da kai wani sabon farmaki kan Hamas. Daraktan asibitin Al'adwa da ke Jabaliya, Muhammad Salha, ya shaidawa BBC cewa sojojin Isra'ila ba sa barin a shigar da man fetur ko kuma magunguna zuwa yankin.
I feel that they want to putting these people, the north in Gaza.
Ya ce ana tunanin suna son su matsa wa mutanen arewacin Gaza lamba ne, babu abinci, babu magunguna, kuma babu tsaftaccen ruwan sha, babu mai. Isra'ila dai ta ce har-haren da take kaiwa arewacin Gaza na da nufin hana Hamas sake samun matattara ne a yankin. Ministan kuɗi na ƙasar China ya ce gwamnati za ta ƙara karɓar bashi domin ƙarfafa ci gaban tattalin arziki. Ya ce gwamnati za ta samar da dala biliyan 325 na guraben saka hannun jari nan da wata 3 masu zuwa. China dai ta yi harin haɓaka tattalin arzikinta da kashi 5% a wannan shekarar, amma wasu matsaloli da suka hada da durƙushewar kasuwar kadarori da kuma ƙalubalen fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje na janyo wa tattalin arzikin ƙasar koma baya. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin kera jiragen sama na Boeing ya ce ya sanar da cewa zai sallami ma'aikata 17,000, wanda su ne kusan kashi 10 kenan cikin ɗari na ma'aikatansa, yayin da yake fama da yajin aiki na ma'aikata na tsawon wata ɗaya.
Boeing's problems include ongoing concerns over the quality of its.
Wakilin BBC ya ce matsalolin Boeing sun hada da damuwar da ake ci gaba da nunawa kan ingancin jiragen sa da kuma tasirin yajin aiki da mambobin ƙungiyar ma'aikata ke yi. Saboda ma'aikatan Boeing guda 30,000 ne da ke yajin aikin neman ƙarin albashi. Kamfanin ya ce zai asarar dala biliyan 5 a cikin zango na uku na wannan shekarar. Shugaban ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai dalilin da zai sa a yanke hukuncin cewa Isra'ila ta kai hari kan wuraren da jami'anta suke kai tsaye a kudancin Lebanon. Jean-Pierre Lacroix ya shaida wa BBC cewa rundunar ta UNIFIL ta ƙudiri aniyar ci gaba da kasancewa a yankin don taimakawa wajen kare fararen hula da kuma bayar da rahotanni kan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Ya kuma kira ga ɓangarorin biyu da su kaucewa ayyukan da za su iya jefa rayuwar dakarun wanzar da zaman lafiya cikin haɗari.
What is really critical is the parties have obligations.
Ya ce abin da ke da matuƙar muhimmanci a nan shine ɓangarorin biyu suna da alhakin mutunta tsaron dakarun wanzar da zaman lafiya, kuma hakan zai hada da gujewa duk wani abu da zai iya kasancewa barazana a gare su. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. An wallafa ɓangarorin farko na rubuce-rubucen da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Rubuce-rubucen da wanda ya yi yayin da yake tsare a kurkuku sun nuna cewa Navalny ya sadu da kan cewa zai mutu ne a gidan yari, inda ya rubuta cewa ya tabbatar da ba zai taɓa ganin jikokinsa ba. Sai dai kuma ya ce bai yi nadamar komawa Rasha don ci gaba da sukar Vladimir Putin ba. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
A rubutun na tunawa da yadda rayuwarsa ta kasance, jagoran hamayyar na Rasha wanda ya rubuta a asirce kafin mutuwar tasa, wanda ya nuna lalle cewa ya san zai mutu a gidan yari, amma kuma bai karaya ba ga samun 'yanci ga ƙasarsa. A wannan kashin farko na rubutun da aka wallafa a New York da kuma London, Navalny wanda ya kasance a wani gidan yari na gwale-gwale na ƙare kukanka a lokacin da ya hasashen rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya rubuta cewa babu wanda za ka yi bankwana da shi, ba zan taɓa ganin jikokina ba. Duk da hangen abin da ya tunkaro shi a lokacin, wato mutuwarsa, a wannan hali da ya samu kansa na tserewa bayan ya koma ƙasar da kansa, ya nuna cewa ko alama bai yi nadamar komawa da ci gaba da sukar shugaba Vladimir Putin ba. Ya ce abu ɗaya tilo da za a ji tsoro shine gungun waɗanda ya kira maƙaryata, ɓarayi kuma munafukai. Navalny daman ya fara rubutun littafin ne mai suna Friday, wato Juma'a, tun a lokacin da yake farfadowa daga rashin lafiyar da ya gamu da shi bayan gubar da aka sanya mishi a 2020. Littafin da ya ƙunshi cikakken bayani kan rayuwarsa, fafutukarsa ta rajin 'yanci da batun aurensa da iyalinsa da jajircewarsa ta tabbatar da dimokuraɗiyya a Rasha, kan yadda ƙasar da ta kasance ɗaya daga cikin manyan duniya ke son rufe masa baki. Navalny ɗan gwagwarmaya kuma lauya ya mutu ne a watan Fabrairu bayan shekara 3 a gidan yari kan tuhumar da ake gani na da nasaba da siyasa. Navalny mai shekara 47 an yi masa gani na ƙarshe ne kwana ɗaya kafin rasuwarsa yana cikin ƙoshin lafiya a yayin wani zaman kotu a bidiyo. Bayanan gidan yarin da aka tsare shi inda ya mutu sun nuna cewa yana tattaki ne na motsa jiki a lokacin da ya faɗi ya suma, daga nan kuma rai ya yi halinsa. Matarsa Yulia ta ce littafin shaida ne ba kawai ba ga gwagwarmayar da rayuwar marigayen mijin nata ya yi, har ma da jajircewarsa a yaƙi ga mulkin kama karya da gwagwarmayar da ta ce ya sadaukar da komai nasa hatta rayuwarsa.
Na gaida Muhammad Annur Muhammad. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta kafa wasu sansanonin soji uku a sassa daban-daban na gabashin jihar Sokoto mai fama da matsalar rashin tsaro domin ci gaba da aiwatar da shirin fatattakar 'yan bindiga da aka kira Operation Fansan Yamma. Karamin ministan tsaron ƙasar Muhammad Bello Matawalle ne ya sanar da hakan cikin wata hira da BBC bayan ya kai ziyara a wasu yankuna na gabashin jihar domin ganin halin da ake ciki bisa umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Za a buɗe sansani guda uku. Wannan sansanin guda uku, akwai wanda za a yi a nan dajin Gundumi, akwai kuma wanda za a yi a can Isa da kuma wajen Gwarayo na sojoji za a buɗe a wayannan wajeje. Kuma alhamdulillahi a nan Isa akwai babban barikin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta gina, wanda kusan ta sa duk wasu facility da ya kamata su saka, kuma na shiga na diba ta da ruwa da komi an sa. Su wannan shi a ƙudurin na farko dai mu tabbatar da cewa duk inda za a je a kai su wuri ne wanda za su iya samu natsuwa. Na biyu kuma mu gwada musu mu kan muna iya zuwa duk irin waɗannan wajejen wanda su ma aka aje su. Na uku kuma ita gwamnatin jiha mu ga ƙwazon da ta yi domin mu ma mu ga inda za mu shigo mu ƙara tallafawa domin a tabbatar da wannan ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa na ganin cewa insha Allahu an samu sauƙi wannan ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya.
Minista, kamar hankalinku ya karkata ga jihar Sokoto kuma ga alama abin ya yi sauƙi, amma kuma dama yadda yanayin yake shine idan aka mai da hankali a wani guri, 'yan ta'addan nan za su koma wani wuri. Gashi a shekaran jiya ma a makwabciyar jihar Kebbi har da kashe wani uban ƙasa suka yi. Ya za a yi da kuma irin waɗannan yankunan abubuwa kuma suna faruwa a Zamfara ma?
Ai ka san wannan fansar yamma da aka yi, ka san Sokoto ita a kwata ta brigade. Kowancan zon da mun kai coordination da aka yi a Sokoto aka yi shi. Kuma ai kaga ko shi Halliru da aka kashe a wannan a Sokoto aka kashe shi, ba a jihar Zamfara ne. Sau haka duk wani abu da tsari da ake yi a nan Sokoto ake yin shi, sannan a ɗauka sauran jihohin. Duk waɗannan abubuwa da ka faɗa duka mun san da su, kuma ana biya su ɗaya bayan ɗaya, kuma za a ga sauƙi insha Allah. Duk waɗannan wajejen da ita Kebbi ɗin da Katsina har Niger State duka muna coordination, domin kamar da ka sani akwai salale daban-daban na yaƙin.
A jawabin da ka yi a garin Sabon Birni, na ji kana wani gargaɗi ga jama'a, musamman game da masu ƙyanƙyasa ma 'yan fashin daji bayanai, wato informers. Kamar menene minista ke son ya ce?
Wato yaƙin ai kala daban-daban ne. A yau in ka ce ɗan ta'adda, to akwai waɗanda ma na hisu, waɗanda hisu ma zama haɗari, su ne waɗannan masu ba da bayanai na sirri zuwa ga su 'yan ta'adda. Domin za a ga su yan foma ɗin su a cikin gari suke kai bayanai na sirri ga waɗannan miyagu domin su shigo gari su ɗauki wani, ko kuma in jami'an tsaro za su je ga wuri su ne ake faɗa musu saboda sai su abun nan. To amma ga kudirin da aka ɗauka, Allah da kuma matakai da dama da aka ɗauka wanda dukkan waɗannan 'yan foma ɗin za mu rinka ɗauka su ɗaya bayan ɗaya, kuma za su gano sana'ar da suka ɗauka ba mai ci ba ce. Za mu te da yaƙin duka bai ɗaya da su waɗannan masu tsegunta musu da kuma su waɗanda a cikin dajin.
Muhammad Bello Matawalle kenan, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. To daga batun matsalar rashin tsaro kuma sai mu je ga batun tattalin arziki duk dai a Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu za a kai ruwa rana tsakanin ɓangaren shugaban kasa da na majalisar dokokin ƙasar bayan da 'yan majalisar suka yi watsi da wasu bukatu na sauye-sauye kan haraji da ake nema a ƙara laftawa a ƙasan. Wannan dai ya biyo bayan wani zazzafan muhawara ne da aka yi tsakanin 'yan majalisar bayan da gabatar da wani kuduri da aka yi, wanda aka yi karatun farko, da ke neman a ƙara wa yawan harajin da ake bai wa 'yan Najeriya a wasu sassan rayuwarsu. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta dakatar da shirinta na ƙara haraje-harajen da ta ce babu gaira babu dalili. Zauren majalisar ya amince cewa tsarin tattalin arziki da Najeriya take kai a yau babu abin da yake haifarwa sai rashin aikin yi da tsadar rayuwa ga 'yan ƙasar. Honorable Ali Sani Madakin Gini shi ne shugaban marasa rinjaye, yana kuma cikin waɗanda suke adawa da buƙatar gwamnatin tarayyar.
Kan kira ga gwamnati ta ƙasa da ta tsayar da duk wani shiri da take yi na kawo sababbukan abubuwa da ya shafi haraji, wanda ko a ranar Laraban nan da ta wuce an karanta bills wajen guda huɗu wayanda duk suke magana akan abin da ya shafi haraji. To a dalili dai shine already dama a yanzu a yanda ake ciki kowa ya sani talaka a cikin ƙasar nan yana cikin hali mai wahala. Abinci ya yi wuya, mutane ba su da lafiya, ba su da damar da su kai kansu asibiti, sannan ga tsadar fetur, sannan ga hauhawa na farashin dala, wanda wannan kullum yana sawa darajar naira mu tana ƙara karyewa. Mu a iya namu a majalisa, ko kuma in ce ni a iya nawa ɗan majalisa wanda aka zaɓa domin in zo in kare muradi na jama'a, ina ganin wannan abubuwa ba daidai ba ne, kuma bai kamata wannan ƙare-ƙare a ci gaba da bayyinsu ba. Ya kamata a tsaya. Mun yarda cewar akwai matsala, mun yarda cewar gwamnati ta baya ta bar matsaloli da yawa, mun yarda cewar akwai abubuwa da yawa a ƙasar nan da sun daɗe ba sa tafiya daidai, amma yanzu wannan gwamnatin da ta zo, tsarin da take tafiya da shi a haka, ni a ganina shi ma ba mafita ba ne a gare mu.
Baya adawa da wannan ƙuduri ya fuskanta daga majalisa, masu fafutuka irin su Comrade Kabiru Dakata na ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya ya ce tsarin jari hujja ake ƙara ɗora ƙasar a kai.
Wannan yunƙuri da gwamnatin tarayya ta yi ba komai ba ne illa ci gaba da ɗora gwamnatin Tinubu a tsantsar tsari na jari hujja, wanda shine dalilin da ya sa ka ga yanzu 'yan Najeriya sun fita daga hayyacinsu, talauci ya yi katutu, an maida kowa talaka. Kafin zuwan Tinubu duk abin da kake siyan shi yanzu ya ninka kuɗin shi sau huɗu. Babu wani yunƙuri da gwamnati take illa kullum a yi wa al'umma ƙarya cewa rayuwa za ta inganta. Ko ku BBC a watan Mayu ko Yuni na shekara ta 2023 kun yi hira da Kashim Shettima inda ya ce a ba su wata 9 zuwa shekara 1 abubuwa za su inganta. Amma daga wannan lokaci zuwa yanzu abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, kuma ba mu ga wani alama na cewa za a iya nemo bakin zaren ba. So wannan abubuwa ne wanda za a ci gaba da ganin su, yunƙurin haraji, yunƙurin cire tallafi na dukan abubuwa, wanda kuma wannan yana ci gaba da mai da Najeriya koma baya. A yadda ake yanzu duk wanda ka gani in ka ce mishi sannu zai amsa, saboda an ɗaiɗaita rayuwar al'umma, an mai da kowa talaka.
Masana harkokin siyasa da shugabanci a Najeriya sun ce ya kamata gwamnatin ƙasar ta yi la'akari da halin da talakawanta ke ciki, ta kuma dukufa wajen samar musu da mafita.
Cikin shekara ɗaya da watanni da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi tana jagorancin Najeriya, ta kawo sauye-sauye masu yawa a fannin tattalin arziki, wanda hakan ya ƙara ta'azzara wahalar rayuwa ga mafi yawan 'yan ƙasar. Ko da yake ta ce tana ɗaukar matakin ne domin inganta tattalin arzikin ƙasar.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke sanya ido kan gyaran matatun man ƙasar ya ce nan da 'yan watanni masu zuwa matatun guda huɗu za su fara aiki gadan-gadan. A shekara ta 2022 ne dai shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da kwangilan gyaran waɗannan matatu kan kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1. Sai dai har lokacin da ya bar mulki ba a kammala wannan aiki ba.
Mun ga aikin gaskiya yana tafiya sosai sosai, musamman ma na Fatakwal da na Warri. Na Kaduna ne bai yi nisa a wannan lokacin ba. Amma yanzu ya kamata a ce na Fatakwal ɗin an gama, har ma sun fara aiki. To abin da ita majalisa ta ɗora a kaina yanzu shine mu je mu tabbatar da cewa aikin nan an yi shi kamar yadda aka ba da shi, kuma a yi ƙoƙarin gamawa domin fara amfani da shi.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu kuma sai shirin Gane Mini Hanya.